Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Shigowar Jabiru ke da wuya, amma ta ce, "To shikenan ma, ku je tare da Jabiru, amma fa kar ku zauna." Da sauri na miƙe na nufi amma, ina ta yi mata godiya, ina faɗin, "Na gode amma." Jabiru ya dube ni tare da faɗin, "Wai ina za mu je ne?" Ni kuwa na dubi Jabiru tare da ce masa, "Ina ruwanka, sai ka ji." A gurguje na wanke jikina, na kawo mai na shafa, na ɗauki hijabi na fito. Amma ta bani ₦100 tare da jaddada min kar dai ku daɗe. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta bani dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance shi.
Kafin mu fara, ga wani sako daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina gabatar muku da waƙa ta mai taken Uwar Ɗakina. Ina neman haɗin kanku da goyon bayanku a wannan waƙa. Ina so ku je a ƙarƙashin description ɗinmu, za ku ga link ɗin wannan bidiyo, ko kuma ku duba a ƙarshen wannan faifan littafi. Zan saka muku hoton wannan bidiyo. Ina buƙatar ku taimaka ku yi wa wannan bidiyo comment da kuma liking da sharing. Mun san ba zai gagara ba. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. A Niyami na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Mukutar MK na gefe ga Ahmad bai jinkira na. Bako ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Har mun fita mun kai zaure, sai amma ta ƙulla ma Jabiru kira. Ban dai je mai amma ta gaya ma Jabiru ba, amma dai na ji lokacin da yake ce mata to. Ko da Jabiru ya zo gurina na tambaye shi mai amma ta ce maka, sai shi ma ya ce da ni, "Sai kin ji." Na kada baki na ce ma Jabiru, "Don ma ka samu za a je da kai? In ma ka kawo mani wata magana to sai in ce ka koma gida." Jabiru ya ce da ni, "Dama an gaya miki ni ina son zuwa ne ba don amma ta matsa min ba?" Ban ce da Jabiru komai ba domin mun riga mun fito gurin Mukutar abokin Ma'azam. Mukutar ya ce ma Jabiru, "Har da kai za mu je?" Ni ce na amsa ma Mukutar tambayar tasa inda na ce masa eh. Muka miƙi hanya suna tafe, ina biye da su a baya. Masu mashin mutum biyu Mukutar ya tare, ‘'yan acaɓa. Su biyu suka hau guda ɗaya, ni kuma na hau ɗaya, muka bi su. Bakin asibiti muka tsaya, na matsu matuƙa in yi arba da Ma'azam domin zuciyata sai sake-sake take mani akan rashin lafiyar ta Ma'azam. Na ƙosa in ga ya jikin Ma'azam ɗin yake domin ko na samu natsuwa a cikin zuciyata. Muna shiga ɗakin gadonsa yana kallon mu. Ɗakin kwata-kwata gado guda biyu ne, ɗaya gadon da yake ɗaya ɓangaren babu kowa a kansa. Kwance Ma'azam yake ya yi rigingine a kan gado, idanuwan salimshe, ina kyautata zaton bacci yake yi. Na tsaya gaban gadon na tsirawa kyakkyawar fuskarsa idanu wadda ta ɗan faɗa sakamakon rashin lafiyar. Na bi ruwan da aka jona masa da kallo, sannan ne na dawo da dubana, na dubi ko ina na ɗakin. Alamu sun nuna babu wani da ke kawo masa irin su abinci ɗin nan, domin kuwa ko plus babu a cikin wannan ɗaki. Ko plus ɗin shayi babu, barantana na abinci. Gwangwanayen Maltina da na madara su kaɗai na iya gani a cikin wannan ɗaki. Sai kuma gwangwanayen lemo da na gani a ɗaya ɓangaren. Mukutar ne ya katse mani tunanina tare da faɗin, "Ga guri nan ki zauna."
Ya faɗi hakan ne a lokacin da yake nuna min wata kujera. Na isa gurin da kujerar take na zauna. Shi kuwa Mukutara da Jabiru suka zauna a ɗaya bakin gadon wanda babu kowa a kansa. Na kalli Mukutarar, wai me ke damunsa ne? Mukutarar ya ce mani, ni dai likitan ya ce da ni malaria ce take damunsa. Tausayinsa ya matuƙar cika mana zuciya. Na matsu ya farka domin tun da muka zo bacci yake yi. Lokacin sallar azahar ya yi, Mukutar ya ce da Jabiru su je masallaci su yi sallah. Suna fita na tashi na je bakin gadon na zauna. Na tsira ma fuskarsa idanu. Na kai hannuna da nufin in dafa goshinsa, wai a nufina in ji da zafi ko babu. Kawai sai na ji an murɗa ƙofa, da sauri na janye hannuna. Nas ce ta fara shigowa hannunta ɗauke da wani ɗan tire. Bayan ta shigo sai likitan ya biyo bayanta. Na koma gefe guda na tsira musu ido ina kallon su. Likitan ya dube ni tare da tambaya ta, ke ‘yar uwar Mu'azzam ce? Na amsa masa da cewa eh. Ke ƙanwarsa ce? Na ce masa eh. Tambaya ta likitan ya sake yi a karo na uku. To me yasa ba ku zo ba tuntuni sai yau? Na dubi nurse ɗin sannan na bashi amsa. Ba mu samu labari ba ne sai yau ɗin. Likitan ya maida dubansa ya zuwa gurin Mu'azzam, sannan ya sanya hannunsa a sassan jikinsa tare da dafawa zuwa wajen wuyansa. Har yanzu bai farka ba? Na amsa masa eh, tunda muka zo yana bacci bai farka ba. Likitan ya bani amsa da cewa babu damuwa, jiya bai sami bacci ba ne. Ya maida dubansa ya zuwa gurin nurse ɗin. Ki zuba masa alluran nan a cikin ruwa. Ya sake waiwaiwa ya dubi inda nake, idan ya farka ya ci abinci ki bashi waɗannan magungunan. Na ce masa to, ya ce Allah ya sauƙa, ya juya ya fita. Nas ɗin ita ma ta ƙarasa aikinta sannan ta juyo ta dube ni tare da faɗin Allah ya sauƙi. Na ce mata amin, sai dai ban gamsu da irin kallon da na ga nas ɗin tana yi wa Mu'azzam ba. Suna fita su Jabiru suka dawo daga masallaci. Jabiru yana shigowa ya dube ni tare da faɗin, Maryam, mu je gida ko? Na ce masa wani irin gida kuma, kana gani ko farkawa bai yi ba. Mukutar ya amsa mani, ku tafi mana, ai babu damuwa. Da zarar ya farka zan gaya masa, ai ina ganin jikin nasa da sauƙi. Ni ma da ya farka zan tafi Kaduna saboda aiki na gobe. Na dubi Mukutara tare da tambayarsa, to idan ka tafi shi da wa zai zauna? Mukutara ya ce mani ai jikin nasa dai da sauƙi, na san zai iya kwana shi kaɗai. Ni kaina wallahi ban so haka ba sakamakon matsalar gurin aikina ne. Gurin aikina ne idan har na matsa to za su iya sallama ta, kuma kin san matsalar wannan ƙasar. Samun aiki matuƙar wahala gare shi. Haƙiƙa uzurin Muktar ya kai uzuri, ni ma na yarda da abin da ke faɗa. Amma ina matuƙar tausayawa Mu'azzam. Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci hawaye suka soma sintiri a kumatuna. Na dubi Mukutara tare da faɗin ni dai bana jin zan iya barin shi shi ɗaya. Mukutara ya ce da ni ki fahimce ni. Na ɗaga masa hannu tare da faɗin na fahimci ka Mukutar. Ni ina tausayawa Mu'azzam ne. Mukutara ya ce mani ai jikin nasa alhamdulillahi. Jabiru kuwa ina ankare da shi yadda yake ta famar tura baki, shi dai kawai ya matsu mu tafi gida. Daidai lokacin da muke wannan takaddama, Mu'azzam ya yi wata miƙa tare da yunƙurin yin juyi. Da sauri na isa gaban gadon na dafe hannunsa domin gudun kada allurar da take hannunsa ta fita. Makutara shi ma ya biyo bayana tare da ƙarasowa gurin, shi ma ya miƙa hannu tare da riƙe hannunsa. Cikin sauri na janye hannuna. Makutar ɗin ya dube shi ya ce masa, tsaya Ibrahim, za ka cire ruwan da yake jikinka. A wannan lokacin ne sai Mu'azzam ya buɗe idanunsa a hankali ya dubi Mukutar tare da tambayarsa, dama kai ne ka riƙe min hannu? Mukutara ya ce masa a'a, Maryam ce gatan ta zo tun ɗazu tana ta famar jiran ka farka. Wani yunƙuri Mu'azzam ya yi cikin sauri da nufin ya tashi zaune, Mukutar ya riƙe shi yana faɗin tsaya mana Ibrahim. Makutar ɗin ya taimaka masa ya tashi ya zauna a zaune. Mu'azzam ya dube ni, na dubi fuskarsa, gaba ɗaya Mu'azzam ya rame, ya ce mani Maryam, hawayen da nake ta rerawa suka ci gaba da gudana a idanuna. Na ce masa, baka da lafiya har kwana 2 shine baka gaya min ba.
Cikin murya irin ta marasa lafiya Ma'azam ya ce mani, "Ban san wa zan aika ya gaya miki ba ne, Maryam. Daga bisani ne na tunanin in yi masa kwatance, wataƙila zai iya gano gidan ya je ya gaya miki, amma dai ki yi haƙuri." Na ce masa, "Babu komai, ya jikin naka?" Ma'azam ya amsa mini, "Jikina da sauƙi, musamman ma yanzu da na ganki." Na yi murmushi, wasu hawaye suka sake zubo min daga idanuna. Ma'azam ya dube ni tare da tambayata, "Kukan me kike yi?" Na yi saurin kawar da zancen da faɗin, "Likita ya ce ka sha magani in ka ci abinci." Na juyar da fuskata zuwa gurin durowar, na ga babu ma abincin da zai ci. Ni kuma ruɗewa ta sa ban yi tunanin in taho masa da shi ba. Ma'azam ya ce mani, "To share hawayen da ke kan fuskarki, sam bai miki kyau ba." Mukutar ya ce wa Jabiru, "Abokina, zo mu je mu nemo abincin da za mu ci." Jabiru ya bi Mukutar suka fita, na fuskanci ya ja shi ne domin su fita su ba mu guri. Suna fita, Mu'azzam ya dube ni tare da faɗin, "Ko kin san taɓa nan da kika yi shine ya farkar da ni daga bacci?" Na sunkuyar da kaina ƙasa tare da faɗin, "Kai haƙuri. Bisa kuskure na taɓa ka, na ga za ka cire allurar da take jikinka ne wadda ake ƙara maka ruwa." Ma'azam ya limshe idanunsa sannan ya buɗe tare da faɗin, "Ba ina tuhumar ki ba ne, fata na Allah ya kai mu lokacin da idan kin taɓa ni taɓawar ba za ta zama laifi ba." Na ja hijabi na da sauri na rufe fuskata sannan na kawar da kaina daga dubansa. Hakan ya faru a daidai lokacin da aka ƙwanƙwasa ƙofa sannan aka murɗa aka shigo. Na ja hijabi na ya zuwa daidai sannan na waiga domin in ga kowane ne. Wannan nurse ɗin ce ta ɗazu, tunda ta shigo idanunta suna kan Ma'azam har ta ƙarasa daidai gaban gadon. Cewar da ta yi, "Ibrahim, ya jiki?" Wannan al'amari ne ya sanya gabana ya muguwar faɗuwa yanda ta ja sunan. Ma'azam ya dube ta fuskarsa a sake tare da faɗin, "Na ji sauƙi ai, alhamdulillahi." Ta ce, "Na ga alama ai, domin yau kai ne har da tashi zaune." Ta dube shi tare da maimaitawa, "Ka ci abinci ka sha magani." Ma'azam ya ce mata, "An je a kawo abincin ai." Ma'azam ya dube ni tare da faɗin, "Maryam, ja wannan durowar ki ciro min brush da makilin, ki sa min zan je in wanke bakina." Ko kafin in yunƙura har ta cika umarnin aikin da ya sa ni, nan take na ji wani baƙin ciki ya ƙara lulluɓe ni. Don haka cikin sauri na kau da kaina raina a ɓace. Ina jinsa yana yi mata godiya, ya dafa bango ya miƙe a hankali. Na ji lokacin da take ce masa, "Ka yi a hankali fa." Sai a lokacin ne ta dube ni tare da faɗin, "Kin ga jikin yayanki yau da kyau ko?" Ban san lokacin da na galla mata harara ba tare da yi mata tsaki. Ta dube ni tare da faɗin, "Lafiya kike yi mani kallon banza?" Na sake jan wani uban tsaki sannan na yi mata harara. Daidai lokacin su Jabiru suka ƙwanƙwasa ƙofa tare da shigowa. Jabiru da Mukutara suka shigo, na miƙe tare da faɗin, "Jabiru, mu tafi gida, dama kai nake jira." Mukutar ne ya dube ni ya tambaye ni, "Da sauri haka, gashi kuma har da ku muka siyo abincin, ina Ma'azam ɗin ne?" Ko kafin in ce wani abu sai ga Ma'azam ɗin ya fito daga banɗaki. Na ɗan kalli gefensa tare da faɗin, "Allah ya ƙara sauƙi, ni kam zan tafi gida." Da sauri ya ce, "Maryam." Na dube shi yana dafe da bangon banɗakin. Cikin muryar rashin lafiya ya yi magana, "Ina zaki?" "Gida mana," na amsa masa. Ya ɗan yi shiru yana kallona. Mukutar ya ce, "Ga ma abincinsu, har da su muka siyo abincin." Mukutar na gama faɗin haka na ce, "Mun ƙoshi." Na dubi Jabiru, "Mu je ko?" Ma'azam ya yi magana cikin cewa, "Amma baki bari na sha magani ba." Na dubi nas ɗin tare da faɗin, "Ga wadda za ta baka nan." Nas ɗin cikin zumuɗi ta ce, "Babu damuwa, ai dama haƙƙinmu ne mu kula da shi." Ma'azam ya yi murmushin ƙarfin hali, ga dukkanin alamu ya fahimci kishi ne yake damuna. Ya ce mani, "Ni ke nake so ki bani magani in sha, Maryam." Ma'azam ya dubi nas ɗin tare da faɗin, "Ba komai, ki je na hutar da ke, ga matata za ta bani magani, za ta kula da komai kafin lokacin tafiyar ta gida." Muka kalli juna ni da ita, fuskarta ta canza a take, ni ma kaina fuskarta babu walwala. Ban san Ma'azam ya iso kusa da ni ba har sai lokacin da na ji yana faɗin, "Anti, mu je ki bani magani." Na tsara ma fuskarsa ido.
Ma'azam ya limshe idonsa sannan ya buɗe tare da faɗin, "Zuwanki ne fa ya sa na sami ƙwarin jikina." Muktar wanda yake ta kallon mu ya ce masa, "Nima zuwa anjima zan tafi." Na juya na dubi inda Mukutar yake, sai a lokacin nema na tuna cewa da wani a ɗakin. Na koma na zauna ina tura baki. Ita ma nurse ɗin ta zo ta wuce abinta, kwata-kwata fuskarta babu annuri. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store, ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.